Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu da kuma masu sauraron mu a cikin wannan tasha namu na Auladu Salihun, inda muke gabatar muku da darussa daban-daban masu ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Kamar yadda kuke gani dai, ni ce wanda nake gabatar muku da hadisin nan na Arba'una Hadis wanda Imamun Nawawi ya wallafa. Kuma idan ba ku manta ba masu kallon mu, a inda muka tsaya a cikin darasinmu mun tsaya a hadisi na 18. Kuma a koda wani lokaci ina ƙara tunasar da masu sauraro cewa wannan hadisi muna karanta shi ne tare da fassaran shi domin a haddace shi, ba wai sharhin shi muke yi ba. Da fatan kuna ilmantuwa da wannan darasin da muke gabatarwa. Yanzu kuma za mu tashi a hadisi na 19 da yardan Allah. Alhadithu tasi'u ashara, hadisi na 19. An Abdullahi bin Abbasin, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙwala ya ce, kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yauman, wata rana. Faƙala ya gulamu, sai ya ce ya kai yaro, inni u'allimuka kalmatin, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfadillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. Ihfadillaha tajiduhu tujahaka, ka kiyaye Allah ka same shi a kusa da kai. Idza sa'alta fas'alillah, idan za ku yi roƙo ku roƙi Ubangiji. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ku nemi taimako ku nema gurin Ubangiji. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, ka sani cewa da al'umma za su taru a bisa su amfanar da kai wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, ba za su amfanar da kai ba sai da abin da Ubangiji ya rubuta a gare ka. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, da za su taru a bisa su cutar da kai wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, ba za su cutar da kai ba sai da abin da Ubangiji ya rubuta a gare ka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhfu, an ɗauki alƙaluma kuma takardu sun bushe. Rawahu Turmuzi, Turmuzi ne ya ruwaito. Wa qala hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ingantacce ne kuma mai kyau. Wa fi riwayati gairi Tirmizi, a cikin wata ruwaya na wani Tirmizi, ihfadillaha tajiduhu amamaka, ka kiyaye Allah ka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allahi fi raka'i ya'rifka fi shiddati, ka yi sani zuwa Allah lokacin da kake cikin yalwa, ya taimake ka lokacin da kake cikin tsanani. Wa'lam anna ma aqta'aka lam yakun liyusibaka, duk abin da ya kubuce maka bai kasance zai same ka ba. Wa ma asabaka lam yakun liyukhdi'aka, duk abin da ya same ka bai kasance zai kuskure maka ba. Wa'lam anna nasara ma'as sabri, kuma ka sani nasara na tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, kuma komai yalwa yana tare da damuwa. Wa anna ma'al usri yusra, kuma komai tsanani yana tare da sauƙi. Al-hadithul ishiruna, hadisi na 20. An Abi Mas'udin, an karɓo daga baban Mas'ud, Uqbata bin Amri, Uqbata ɗan Amri, al-Ansari, mutumin Madina, al-Badari, wanda ya je yaƙin Badar, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna mimma adaraka nasu min kalamin nubuwatil ula, yana daga abin da mutane suka riska daga zantukan annabawan farko. Idza lam tastahi fasna' ma shi'ta, idan baka jin kunya ka aikata abin da ka so.
Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya ruwaito. To masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau na cikin Arba'una Hadis, inda muka tsaya a hadisi na 20 daidai. Da yardan Allah za ku ci mu da ci gaban hadisin. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu ta cikin wannan shafi namu na Auladus Salihun domin ilmantarwa da faɗakarwa. Allah kuma ya sa kuna amfanuwa da wannan hadisi da muke karantarwa, kuma kuna haddace shi kamar yadda muke karanta muku. Ma'assalam.